Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 48. Mami ta kwashe labarin yadda Sa'anna ke fama a can ta faɗa Lubna. To ke ba gwara ki je ki ƙara saladanki a can ba? Ki kula da dattijuwa, ita ma ki nema mata gafarar bayan Allah nan. Haka ne Lubna, wallahi rashin sanin inda Taslim take yanzu shi ke ci min tuwo a ƙwarya. Hankalina ya kasa kwanciya. Ta faɗi cikin sharce hawaye. Babu yadda muka iya sai addu'a. Muddin dai tana raye insha Allah sai kiga Allah ya bayyana ta. Haka suka yi ta tattauna akan matsaloli. A ƙarshe Lubna ta aika aka siyo musu alala a makwabta suka ci suka sha ruwa. Mami dai haka ta haƙura suka kwana, washe gari bayan sun karya ta kama hanyar Kano. Bayan ta raba kayayyakin da Rihana ta bata gida biyu, ta bar wa Lubna rabi. Batun kuɗaɗenta ko babu su, duka sun tafi a maganin Lubna, kamar yadda ta ce mata. Haka ta haƙura da su, saboda da gaske suke ƙaunar junansu. Haka suka rabu da kuka kamar shi kenan sun yi bankwana. Bata san hawa ba ballanta na sauka, kawai dai ta ji motar da suke ciki ta yi wani irin wulwulawa saboda bugun da aka yi mata daga baya. Ta bugi wani ƙarfen wutar lantarki, kankace me ta kama da wuta. Da kyar aka ceto rayukan wasu yayin da wasu suka ce gagarin kuna. Ba a tseratar da komai nasu ba sai toka. Mami gaba ɗaya fuskar nan tata ta babbake, haka nan hannayenta sai ko kafafunta. Ihu take tsabar azaba tana faɗin na shiga uku. Wayyo Allah na, ashe haka azabar wuta take? Wayyo ni Maryam, na shiga uku, ku taimaka ku raba ni da wannan raɗaɗin. Ta suma ya fi a ƙirga har sai da aka sadar da su zuwa asibitin Murtala da ke birnin Kano. Anti Mai Jida da hankalinta ya tashi da jin labarin ƙonewar mami a bakin Futuha, da kyar da saɗin goshi Abba ya aminta da batunta. Ya kira kaf yaran mamin a waya ya sanar da su maza su dawo, mahaifiyarsa na asibiti rai a hannun Allah. Kafin sati dukkaninsu sun halarta, babu kuma wanda bai je ya duba ta ba. Fuskar nan babu kyan gani, haka nan kafafunta da likita ya tabbatar musu zai wahala ta ƙara taka su, dan ba iyaka ƙonar ba kawai, sun bugu da ƙarfe wanda da kyar ne aka ɓamɓaro ta daga jiki. Matan kuka suke ƙwarai, duk rashin imanin mutum idan ya ga mami sai ta bashi tausayi, yadda take ihu da faɗin abubuwan da ta aikata a rayuwa, tana kuma neman gafara. Wallahi ba zan iya ba, ba zan iya jure azabar kabari ba ni Maryam. Wayyo Futuha, ba ku sanya nake ji ba. Haka wuta take? Wallahi na tuba, ku yafe mu. Ku yi wa girman Allah ku kira mani Humaira da Ummita na nemi gafararsu. Ina mai Jidda, ina abban ku. Haka dai ta sambatu iri-iri. A dalilin Anti Mai Jidda, Humaira da Ummita suka zo. Haka nan shi ma Abba da Baba Amina. Babu wanda bai zubar da hawaye ba. Rayuwar mami ta ishi bawa ishara, musamman ma masu hali irin nata. Abin duniya baya buya. Mutane musamman na cikin asibiti aka dinga yaɗa zantuka gami da abubuwan da mamun ta ce ta aikata. Sai da aka hana shiga wajenta saboda yadda masu son kashe kwarkwata idanunsu ke yunkurin zuwa. Gidan cike yake da jama'a 'yan suna, ana taya Humaira murnar sauka lafiya, inda ta haifi ɗanta namiji ƙosashe mai kama da ita sak. Su Ummita gaba ɗaya an haɗu, har Futuha, wacce yanzu ko kusa ba sa ware ta a cikinsu. Sun haɗa kansu gwanin ban sha'awa. Haka kuma suka dinga shige da fice gurin ba baƙi abinci. Humaira wacce a yanzu take da jama'a ta ko'ina, gidan sai ya kasance kamar haihuwarta ta fari. Fadil da su IBB suna can falansa inda aka kai musu abinci kala-kala suna ci. Kowa ka gani zuciyarsa fariƙal, Anti Mai Jida da ta tawagar su ma suna gefe ana ta hira da raha. Abin da zai baka mamaki yanzu bai wuce yadda Murja ta yada duk wasu makamanta suke zumunci da Humaira ba. Ba dai can ba, amma duk sanda wata sabga junansa ta tashi mai muhimmanci za su taya kansu murna. Ta gama amana cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ta rungumi mijinta da hannu biyu tana kuma yaba abin da yake mata. Bangaren Anta Amarya ita ma ta sanya wa zuciyarta salama. Ta sadu da sabida Allah Abban Fadil da Fuad ke zaune da ita. Wannan ne silar da ita ma ta yi wa kanta karatun ta nutsu tunda bata rasa komai daga gare shi ba. Da ita ma take zaune da shi da zuciya ɗaya ba kamar a farko ba. Ta shigo gidan tana raɓe-raɓe. Yaran da ta soma cin karo da su da matan da ke farfajiyar gidan a zaune duka babu fuskar da ta gane. Ta ci gaba da takuwar zuwa cikin falon gidan. Tana jiwa tana faɗin ita kuma wannan wace ce aka sanye da niƙab? Ke baiwa Allah, wa kike nema ne? Ta jiyo tana kallon mai tambayar. Futuwa ce riƙe da makullin kicin bayan ta adana Humaira abinci na musamman na bakin da ta ce za ta yi. Ta ci adanta cikin leshi pink wanda suka yi su uku, ita da Rehana da kuma Umita. Ta ɗaya ƙibata kuma ta washe abinta. Daidai nan Umita ta ƙaraso tana goye da yaronta ɗan watanni 8 a fan. Sista, ina mukullin? Wace ce wannan kuma?
Magana ta yanke ganin mace da niƙab. Sai kuma aka soma taruwa. A hankali ta sa hannu ta ɗage niƙabin da ruwan hawaye wa kaca-kaca. Duk lalacewarta, ko a tandun kwalli za a tsoma ta a fito da ita, ai ba za ta ɓace musu ba. Taslim! Faɗin Futuha da ƙarfi. Ita ma Ummita sai ta zaro nata idanun. Sai kawai Futuha ta rungume ta, suka shiga kuka mai sosa rai. Labari ya kai ga su Mai Jidda da su Humaira da Raihana. Nan fa aka furfuto don ganewa idanu. Tabbas ita ce. Humaira ta sa Futuha ta kai ta ɗakin baƙi. Sai da ta yi wanka ta sauya kayan jikinta da suka ci ubansa suka koɗe, sannan ta dubi Raihana da Futuha. Sai ko Anti Mai Jidda da Baba Amina waɗanda ke zaune, sai ta ƙara fashewa da kuka. Ina kika je? Shi ne tambayar da Anti Mai Jidda ta jefo mata. Duniya na shiga, bariki nai. Na aikata zina da mazan da ban san adadinsu ba. Na bi shawara da gurɓatacciyar zuciyata ta bani akan tunda har ba a so na, kuma an tsane ni, na faɗa duniya. A daren da na bar gida naƙuda ta kama ni. Bayan na haifi ɗana namiji, sai na kai shi gaban gidan marayu na aji. Dama na fita da shiri na na dukkanin abin da zan buƙata na haihuwa. Ina kuka haka na bar yaron nan, na bar wasiƙa akan shi ɗin maraya ne, a taimaka a kula da shi. Daga nan ne na nemi wani tsohon abokina da muka haɗu a Facebook, akan ina buƙatar taimakonsa. Ya ce min shi yana Kaduna, sai dai ko idan zan zo. Na ce na ji, ba shiri na wuce tasha na nemi motar Kaduna. Zuwan da ne na iske shi kaɗai yake rayuwa a gidan da aka bashi na ma'aikata. Na kora masa bayanin da na tabbatar zai tausaya min ya bani na kwana. Cewar an saki mahaifiyata kuma mahaifina ya kore ni. Da wannan bai ƙara neman ba a san komai ba, dan da alama ba shine a gabansa ba. Bobi shi ya soma ɗora ni akan hanyar bariki, ya maishe ni kamar katifarsa bayan mun yi tsarin iyali. Da ya gaji da ni ya wata sabuwa sai ya kore ni. Ko da na ƙi tafiya ya min dukan kawo wuƙa, babu wanda ya zo ceto na. Na kama gida na soma fita yawon kulab ina neman abokan banza, idan sun yi amfani da ni su bani kuɗi. Da wannan nake cin abinci nake kuma biyan kuɗin haya. A ƙarshe da ne sababbin ƙawaye suka ziga ni kan yadda nake da kyau, zai fi a ce Abuja nake harkokina. Da wannan na bi su zuwa Abuja. A nan ne har na samu wani inyamuri musulmi ya aure ni. Amma kullum ya sha giya sai ya dake ni. Kun gani? Ta ɗaga rigarta ta nuna musu shatin tafka iri-iri a fatarta. Ta ɗora da faɗin sai da na shekara 4 cikin uƙubar mutumin nan. Sai ya ga dama ya bani na cefa ne. Zai shigo da mata duk sanda ya so. Ba da damar da zan hana sai cibi ya zama ƙari. Ni zan girka musu abinci. Idan kuma na ƙi sai ya hora da yunwa har na tsawon kwanaki. Rana tsaka na waye gari ya tattara kayansa ya bar gidan zuwa Legas. Ya bar min wasiƙa na amanar gidansa. Kan zai je wani aiki da ya samu. Bai damun ba sai bayan shekara guda. Ya dawo kuma da ciwo mai karya garkuwar jiki. Ba ankara ba yana da ita sai bayan ya shafa min. Na yi kukan baƙin ciki da dana sanin shiga bariki. Sai kuma a sannan na ji ina son dawowa gida. Amma tsoron abin da zan tara ya hana ni. Shi ne na soma kiran Futuha da lambar mutane don na jiya kuke. Kiran ƙarshe ne take sanar da ni dawowar mami. Na yi kuka sosai da murna. Daga baya kuma labarin ƙuna da tai da kuma komawa ta Nijar ya same ni daga bakin mata da na arwayarta ta ƙarshe na yi kiran Futuha. Ita kuma lokacin saƙo ta bayar tunda matar ta ƙi aminta ta sanar da ita daga inda nake kira. Wannan ne ya sanadiyar dawowata. Sai da na je can gidan Abba ban iske kowa ba. Sabon mai gadin ku ya tabbatar min kuna gidan Humaira. Shi ya min kwatance na zo. Ku yi haƙuri don Allah ku yafe min. Na cutar da rayuwata, na cutar da taku. Me zan yi na wanke kaina daga wannan zunubin? Ta fashe da kuka. Su ɗin ma kukan ta sa su. Anti Mai Jidda da Baba Amina suka yi mata kaca-kaca da nuna mata tsantsar wautarta. A ƙarshe dai saboda kar jama'a su ankara sai suka fita aka ƙyale ta daga ita sai Fituwa. Nan ta bata labarin duk abin da ya faru bayan rabuwa. Mami yanzu tana Nijar. A dole ta haƙura ta ce a maida ta ko da mutuwa ce ta mutu a asalinta. Taslim, zuciyar waɗannan bayan Allah mai kyau ce. Ba su duba komai ba suka yafe wa mami. Suke kuma ba da kuɗi ake mata aike. Humaira ce ta ɗauki nauyin komai na asibitin ta sanda ta rayu a asibiti. Umita kuwa kullum cikin hidimar sanya direba ya kawo mata abinci take. Haka nan Anti Mai Jidda da Baba Amina. An yanke wa mami kafafunta duka biyu. Ta yi nadama komai, ko kuma na ce miki dukkaninmu mun yi nadama. Rayuwar su Humaira ta inganta. Namu rayukan ne ba su tafi yadda muka ɗauke su ba muka ci buri. Yanzu me ya amfanin baɗi ba rai? Ki gode wa Allah da baki mutu ba Taslim. Allah ya ara miki dama da zaki nemi gafarar Abba da su Humaira ke ma. Ni kam yanzu ba komai tsakanina da su sai san barka. Taslim ta hau jinjina kai cikin zubar hawaye, zuciyarta cike da tsantsan nadama. Agadas, Nijar. Ta dawo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mami ke wannan hamdala cikin muryar kuka jin bayanin da Futuwa ke mata a WhatsApp. Ta turo kekenta zuwa kusa da gadon karfen da Anna ke kwance.
Sai abin da aka yi mata sakamakon shanyewa da ɓarin jikinta yi. Cikin yare take sanar da Anna cewar Taslim ta dawo gida. Take hawaye suka shiga zubowa Anna, sai dai babu baki sai gwalangwaci. Da kyar mami ta iya fahimta hamdala ce Annan ke yi. Ta buɗe voice na biyu da fitowa ta turo mata. Nan ta shiga salati da kuka sosai. Cutar kanjamau ce da Taslim? Salama da Janna ta goye da yaron ta ƙarami bai sa mamun ta daina kuka ba. Mace mai diri da kyau, ta koma wata siririya sai ƙashin wuya. Kirjin nan a shafe babu tudun nono, duk fatar ta yamutse. Har tana tuntuɓe ta ƙaraso sai ƙarnin nono take. Wani ƙazamin goyo take da babu ko turaren jiki. Ɗaki ne ginin ƙasa. Gadon ƙarfen Anna shi ya cinye ɗakin, sai ko tabar makaba da ke malala a ƙasa. Can gefe kuwa tsohuwar sif ce ta kayan Janna da ta aje sanda ta dawo gidan, cikin tsofin kayanta na gidan tsohon mijinta. Gadon da madubi ko yana can gidanta. Wannan ɗin makin shiga ya ɗakin ta yasa aka bar wa Anna. Maryam lafiya? Ko Anna ta mutu ne? Ta girgiza kai tana miƙa mata wayar. Ita kaɗai ce babbar waya da suke amfani da ita don kira da samun saƙonni daga can. Rihanna ce ta yi mata kyautar ta sanda za ta taho Nijar. Kuka ita ma Jannat ta shiga yi. Taslim mutuniyarta ce, jininsu ya haɗu. Duk a yaran mami ba ta da kamarta. Ƙaunar da take mata ta musamman ce. Haka suka haɗu zuciyoyinsu cike da tsantsan nadama. Sai ga karuwancin da take kira ga bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, ya faɗa kan wacce ta fi so da ƙauna cikin yaran ‘yar uwarta. Sai da aka kai ruwa rana kafin Abba ya yafe wa Taslim. Ƙarshe sai da ya sa aka bincika duk inda ta ce ta je, da kuma auren, ya samu tabbacin abin da ta faɗi. Ya zubar da hawaye jin wai yarinyarsa ta ciki ta yi karuwanci, har sai da ya kwanta rashin lafiya sanadin damuwa. Haka dai ya rungume ta, ita ma ta zauna ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta soma zuwa asibiti karɓar magani kuma da taimakon Allah jikinta ya soma yin kyau. Idan ka ganta ba kamar yadda ta zo ba. Abba da kansa ya sa aka je aka ɗauko yaronta da ta kai gidan marayu. Wani irin hatsabibin yaro ne da baya jin magana kuma baya shakkar kowa. Idan ya kai Taslim bango ta sa hannu ta dake shi, sai ya ɗura mata ashariya ta ban mamaki. Illoli iri-iri sun gani a wajen yaron, ga baya shakkar kowa a cikinsu. Ganin haka ya sa Abba ya kai shi makarantar allo ta kwana da zummar ya je can a hora shi. Bayan watanni 3 da dawowar ta labarin mutuwar Anna ya riske su. Wannan ne ya sila zuwa yaran ta kaf Nijar har mazan bisa umarnin Abba. Shi dai bai je ba, amma ya kira mami ta waya ya mata gaisuwa. A wayar ma sai kuka take tana neman yafiyarsa da gafararsa. Ya ce babu komai. Haka nan Humaira da ta kiranta ta dinga kuka tana neman yafiyarta. Zuwan su Nijar ne sa ko da suka tashi dawowa sai da mazan suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka gyara mamun muhalli, gami da nema mata 'yar aikin da za ta dinga taya ta hidimar girki da ma abin da ba za a rasa ba. Janar ma sai da su Mubarak suka yi mata 19 ta arziki. A ƙarshe Rehana ta fito da saƙon da su Anti Maijida da Humaira suka bayar a ba mamun na maƙudan kuɗaɗe. Mami ta ɗaga kuɗaɗen tana kuka, hawayenta na jiƙa takardun. Lallai ka so naka duniya ta ƙi shi, ka kuma ƙi naka duniya ta so shi. Yau ta ci arzikin waɗanda ta raina a duniyarta. Wannan kaɗai ya ishe ta ishara. Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ƙwarai kuwa, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. To Allah ya sa abin da muka gani ga mami ya ishe mu jin tsoron Allah. Abokan hira, duka-duka da haka dukan ruwa ya kawo ƙarshe. Godiya ta musamman da jinjina ga marubuciyar wannan labari, Rufaida Umar. A madadin ni abokiyar hira da injiniyan mu wadda ta haɗa mana sauti Maman Ramadan, sai manajan shirinmu Maryam A. Baba Sangandalin waƙa, muke cewa da ku mu haɗu a wani sabon labari.